Ai babu wani abin complain. Shi kansa Rufa'in in shi ne yake magana ko kuma magoya bayansa, shi ba ɗauki ɗoran ba ne? Ai ɗauki ɗora ne. Shi abin da ke damun mutane nake zato rashin haƙuri. Allah ya kama wani zamani mutane ba su da haƙuri. Yanzu tun da aka zo shi Rufa'i ba mu da matsala da shi, ba ma rigima da shi. Ya yi mana biyayya, mun ji daɗi. Wancan lokacin da za a 2023 da ta zo, ai bai zo ya ce da nema yana neman sanata. Ai mu ne muka yi masa ɗauki ɗora ɗin da kai da mutanen su suke complain. Ai shi aka ce ya zo ya ɗauka. Kuma mu ɗauki ɗorar da muke fa ba wai a jama'iyya muke ba, Kwankwasiya ne. Mu a Kwankwasiya ba ma faɗa, ba ma rigima, ba ma kokawa. Saboda ƙungiya ce ba jama'iyya ba. Saboda haka abin da muke shine idan zaɓe ya zo, tun da muka kafa wannan jama'iyya shine za mu zo mu zauna. Yanzu wannan zaɓen kwana na 7 tun daga safe sai dare, sai dai mu tsaya kawai mu je mu ci abinci mu sallah mu dawo. Kwana 7 muna wannan aiki. Kowane ɗan takara da ka sani ba wanda ba mu ɗauko shi mun ɗauko ko ɗin constituency ɗinsa, ko na House of Reps ne, ko na State Assembly ne, ko na Senate ne, kowanne sai mun zo jama'a gabaki ɗaya sun faɗi wanda suke so. Ni ba ɗora nake ba, ba ni da wani ɗan takara.
Ba wani abu da kuke duba ma'auni kafin ku ba?
Jama'a ne ma'aunin. Ba wanda duk wanda ya sani ko babu ɗan takarar da ko takarar ma ba wani fom ake saya wanda aka ce ka sai kashe ₦10 ka zo za a ba ne kashe ko ₦1. Haka za mu zo mu zauna wa mutane wa kuke so. Kuma duk 'yan takarar nan akwai sun wanda sun fi 20 a State Assembly ko House of Reps. Kusan ko ina ba inda bai fice 10 ba. Sai mun zo da mutanen local government constituency, ga na kai inda shi ga sauran jama'a, jama'a mu tambaye su. In kowa ya ce wani muke so, kai har daga hannu har zaɓe sai an yi. A cikin Kwankwasiya fa, ba fa jam'iyyar NDC ko PDP ko wani abu.
A shi Mahanga me ya faru ya rasa tikiti?
Haka muke. Ina zuwa dai. Saboda haka duka wannan abubuwa ne waɗanda ake yi. Shi Rufa'i kamar na gaya maka 2023, ai kaga a cikinmu yake, muka ɗauka muka bashi ba tare da ya turo wani ko ya ba da ko naira ɗaya ko wani da cikin duk wannan da ke Kano tun da muka so mu harkar nan. A sani na ba wanda ya ba da ko naira ɗaya. In ko mutum ya ba da naira ɗaya je ya karɓa gurin wanda ya ba. Mu ba ma karɓar kuɗi. Shi nasa an zo wannan duk abu ne wanda ya taso yanayi wanda ya kamata shi da magoya bayansa duka su gane. Ba ya zage mu ba, ba mu zage shi ba, ba ma faɗa, muna girmama juna da shi. Haka aka yi mutane da yawa duk sun tafi. Shi yana ɗaya daga cikin mutane kaɗan, sanatoci guda biyu ne, shi ɗaya ya tafi, shi kuma yana nan, muna son sa. Amma yanayi da aka taso ya zo ya hargitsa mana lissafi ko ya daidaita lissafi ban sani ba. Shine maganar Gawuna. Kaga Gawuna ya zo, tun da ya zo nake ta lissafi me za a yi, ya za a yi, suwa za a sa, me ya kamata a yi. A ƙarshe abin da na bashi ne a zuciyata. Tunda ba faɗa muke ba wani mutum da zaka je kai shawara da shi, ko da matarka ka je kai shawara, in kai wasa sai ta gaya wa ƙawarta ko ƴar uwarta ko ɗan uwanta ko magana sai ta fita. Saboda haka ɗaya daga cikin ciwon da muke da shi a matsayin shugabanci shine barin magana a zuciya domin kar ka fitar da ita ko da ka ji daɗi ƙarshen ta ta lalace. Saboda haka abin da muka so shi da ma Gawuna mu haɗa su da comrade. Saboda yanayin yadda abin ya taso shine akwai buƙatar su yi aiki tare, duk da wannan ya yi deputy gwamna. Shi wannan da ya deputy gwamna ya yi sau biyu lokacin da wancan na jin Hafizu ne ya sauka ya ƙarasa lokacinsa, sannan kuma da aka zo zaɓe na biyu na Ganduje, duk da wannan mu ba ma ƙirga da shi, mun san wuru ne kawai, ba cin zaɓe suka yi ba, amma dai ya yi. To kaga wannan ma mun ƙirga da shi. Shi kuma wannan yana cikin da aka gama ya dawo. Kuma dawo wannan babu wani condition, babu wani ɗan siyasa a Kano yau da zai shigo cikinmu ya ce mun masa alkawari. Babu alkawari.
Shi Gawuna kenan.
Eh.
Ba a yi masa alkawari.
Ba wanda muka taɓa yawa ba Gawuna ba. Saboda haka da aka zo abin da muka so ya yi, ni a zuciyata nake ɗaure in haɗa su da ya yake da suna comrade Deputy gwamna da gwamna.
Waye gwamnan?
Gashi nan ka gani na yanzu.
Na gwamna.
Yawwa, to amma shi a ra'ayinsa shi ne ba ya son ya deputy gwamna, which is okay. Amma ba nan ne ma muhimmi ba. Muhimmi shine doka ta hana, ya yi sau biyu.
Saboda kundin tsarin mulki.
Yau wato, amma ni a lokacin nan ban kayan hankali na bai kai nan ba. Inda hankali na ya kai shine gwamna, wannan na sani. Saboda haka da aka kawo wannan, to ba ma son mu yi wa mu ƙyale Gawuna a yi masa dariya. Tsarin mu kenan, duk wanda ya shigo mun yarda ma mu ɗauki ɗanyen kara mu daki jikinmu akan wanda ya shigo mu ƙyale shi a yi masa dariya, ba ma so. Musamman shi Gawuna yana da daraja a cikinmu, tunda ake wannan rigima mu taɓa jin ya zage mu ko ya faɗi wata maganganu marasa daɗi ba. Kuma duk inda ya gani ina girmama ni ba kaɗan ba a matsayinsa na kwamishina na, ya yi min kwamishina, kuma duka magoya bayansa ba mu ji wani wanda haka dai duk abubuwa mun duba. Saboda haka da ya shigo cikinmu shikenan ya saje ya shiga ciki, muna mu'amala da shi. To ba zai deputy gwamna ba, me zai yi? Aka yi masa tayin sanata. Shi kansa sanata a lokacin nan ya yi ba zai ba, aka zo dai iyar da zai yi. Me ya rage? Sai deputy gwamna. Deputy gwamna ɗin nan, yayin da muka yi abin da muka so shine Rufa'i. Ni abin da na so a zuciyata, Rufa'i ya deputy gwamna.
Shi Hanga.
Shi an Rufa'i Sani Hanga ya yi deputy gwamna. To lokacin ma da shi yake zan yi ba zan yi ba, ni a lokacin nan bana jin daɗi, kuma na jin daɗi Rufa'i zai samu kujerarsa. To dama ba laifi za mu ƙwace. Amma daga baya mun yi magana da daddare, kamar dai an rabu ba zai ba. Da safen na son kirawo taro in ce ga yadda aka yi, aƙalla dai shi an matai ya ce baya so. In aka yi mar dariya, mu dai aƙalla zuciyarmu mun ga mun matai ya ce baya so.
Amma ba a yi masa ba.
Shi ba.
Shi Hanga.
A'a, shi Gawuna da muka yi matayi ya ƙi karɓa.
Na sanata.
Na sanatan da deputy gwamna. Saboda haka gari zai waye mu kira taro, sai ga mutane sun zo, irin shi Mustapha Yaro na da su Sagagi sun je sun same shi da asusu ba, sun yi magana, ga shi ya yarda. To ni kuma na yi niyyar zan kirawo taro. In fact ban ma fito daga gida ba, Mustapha shiga ɗaki na ya ce gashi sun zo sun sami, saboda a lokacin da wayata ma a kashe take saboda wasu dalilai. A ƙarshe suka ce gashi gashi. To sai maganar kuma ok, ya karɓa. Tunda ya karɓa, ba a yi wata sanarwa cewar ya ƙi karɓa ba. Saboda haka sai kuma ya rage sai gwamna, dama wannan shi Comrade ya karɓa, sai matsayin deputy kenan. Abin da zan yi niyan kirawo taro, sai wani ya zo ya same ni: "Ranka daɗe, me ake ganin za a yi?" To saboda duk sirrinka dole wani abu sai ka furta ko da wata shawara, tunda abin ya zo zuwa jima'a za a zo a yi taro. Na kirawo duka elders. Yace to shi yana da shawara. Na ce ya kake so ai? Na ce gashi ga tsari. Sai ce to shi yana da magana. Maganar nan ita ce, kana son Rufa'i? Na ce ƙwarai da gaske. Ce to ni shawara ta ɗaya nake son a duba. Na ce me shawara? Ya ce shi yana ganin yadda yanayi yake yanzu, yanayin shekara da yanayi na jiki da son da kake wa Kano, muna ba da shawara a samu wani tsari da za a yi wa Rufa'i Sani Hanga, amma kar a haɗa Rufa'i Sani Hanga da Comrade a matsayin gwamna da deputy gwamna, saboda wannan dalili da muka faɗa, sanka da kake wa Kano da kuma yanayi na shekaru da yanayi na jiki. In aka yi wannan ba a yi wa Kano gata ba. Saboda haka wannan abu sai ya shiga jikina. To dama shi Rufa'i an so wannan magana lokacin da zai tafi asibiti. Na ce da shi to Akwai abubuwan da ka ji suna faruwa, ya ce ya ji suna faruwa. Amma a lokacin ba yi ma deputy gwamna ba. Na ce ka bari za mu duba, za mu yi wani abu a kai. Dama burina ga wannan abubuwa, dama su biyu ne kuma mukamai guda biyu ne. Amma wannan da aka zo da safen nan aka zo aka gaya min, sai na shiga tunani, menene ya kamata in yi wannan magana, saboda duk mutumin da ya gaya maka magana dole sai ka tsaya ka yi tunaninta. Duk da wasu suna zaton ko suna cewa ba na ɗaukar shawara, ni kuma na zaton na fi kowa ɗaukar shawara, kuma shawarar da nake ɗauka shi yasa aikin namu yake tafiya daidai, baya tsami, baya lalacewa. Saboda haka na tsaya ne nazari ne nazari, na kira wasu mutane, na ce da su, to kun ji fa ga abin da aka faɗa, saboda yanayi na shekaru, saboda yanayi na jiki, Saboda shine jiki, da kuma yanda ake son Kano ɗin nan an kafa gwamnatin nan ya kasance an yi tsarin da yake za a motsa.
Da lafiya.
Ya kamata a samu wani wanda yake shekarunsa da sauran abubuwa ba su kai wannan ba. To abin da ake a lokacin kuma a tsaye, wani abu mamaki, wani dogon labari ne, shi Mustapha su national
Wajen jam'iyya ta ƙasa.
Wajen jam'iyya ta ƙasa. Ban san dalili ba, kuma har yanzu ma bincike nake yi, saboda duk cikinsu babu wanda muke da wata babba alaƙa ta siyasa. Chairman na Kano na NDC, chairman na zone na NDC, national leader da kuma national working committee, duka hankalinsu ya zo ɗaya, su abin da suke so a ba Mustapha gwamna a Kano. Har yanzu bincike nake yi, duk cikinsu ba wanda muka taɓa yin, mu taɓa siyasa da national chairman da zonal da state chairman ba, ban ma taɓa ganin sa ba sai da shiga NDC, amma shine sarkin siyasa Mustapha. Zonal chairman na san shi, yana zuwa guna, amma mu taɓa yin siyasa iri ɗaya da shi ba.
Don su daɗaɗa ma ko Sabida abin da ya faru tsakaninka da Abba.
Har yanzu nake son sani. Wallahi yanzu ka ce ba zan su maka saurin rantsewa cewar ga dalili ba, har yanzu na kasa ganewa. Saboda haka suka zo, na je na samu zonal chairman, na samu leader, ya ce da ni sun yi resolving a ba Mustapha gwamna. Na ce to wannan kar ku shigo mu, ku ƙyale ni, zan yi a Kano in yi deciding. Ni ba wai sai lalle nawa ko wanda na haifa, dama ni ban taɓa sawa ba, ba kuma sai ɗan garinmu ba, wanda muke ganin ya ba da gudunmawa kuma zai nasara kuma zai mana biyayya, in Allah ya bashi shi za mu sa. Kai karewa ma wanka gari sai suka aiko da National Working Committee, ko muka yi sa'a comrade yana nan. That is bayan an yi zaɓe, shi ne ɗan takara ma ba sa da ba. Suka zo ga bakin su da national chairman da national secretary da organizing national working committee ne. Muka zauna, suka ce to tun da na yi wancan, lallai a sa Mustapha a mataimaki.
Da baka nuna.
A gabansu na gaya musu da shi wannan ma kar su shigo mana, su ƙyale mu, mu yi abin da muke ganin zai ya dace a Kano. Saboda haka aka yi magana, in fact ma dai kusan da faɗa muka tashi da su. A gidana suka zo na shirin waken, ba su taɓa zuwa gidana ba.
Akan baka amince a sa ɗanka ba.
A ba na ban amince a sa ɗana ba, da kuma akwai wasu mutane da suke so a canza, wa'anda mu ba lokacin mu an ba su an mun yi firamare a kansu. Saboda haka ne muka rabu baran-baran da su. To wannan magana ita ma tana nan a ajiye. Saboda haka da aka zo wannan shawara da aka kawo na cewar haɗa su mutanen nan guda biyu, ba mu yi wa Kano adalci ba saboda shekara da yanayin jiki.
An haɗa comrade da Sanata Hanga.
Yawa, akwai maganar shekara, akwai maganar yanayin jiki, ba yau Kano adalci ba. Saboda haka da muka zo, aka zo aka zauna, ɗebo mutane kaɗan muka zauna, ga halin da muke ciki, Gawuna ya karɓa, kuma ni ga abin da nake so, kuma yanzu ga shawara an kawo. To a wannan taron ne aka ce su suna ganin a ba Mustapha. Ya za a yi da Rufa'i? Muka yi shawara abin da za a yi da Rufa'i, amma Rufa'in na a lokacin da ya tafi asibitin Najeriya, yana Egypt. To abin da muka yi niyya za mu je mu gaya wa Rufa'i idan ya zo, Mun yi shawara. Amma abin takaici shine shi Rufa'i da Allah ya dawo da shi, da shi Kwamare da shi Mustapha da sauran suka je suka yi masa barka da zuwa. To kafin su yi masa barka da zuwa ɗin nan, yana zuwa sai sun ka faɗa maganganu wanda suke marasa daɗi, wanda ni abin da na so shine da Allah ya dawo da shi, shikenan ko ni in je in masa barka da zuwa, ko kuma shi ya zo ya ce ka ce za a yi kaza, me za a yi yanzu? Bai yi ba. Saboda haka sai muka rinka jin maganganu, suka zo suka same ni shi da Kwamare ɗin da Mustapha, za su je su same shi su yi magana, na ce ku je. Ni kuma a ran nan da za su muka yi wannan maganar da ya zo na jin kowan kashi gari ya koya na taho Kano, na taho Abuja. Da nufin ya zo Abuja zai zo guna, suka gaya min zai zo guna, ni na niyan ma in je gurinsa. To sai magana ta yi ƙarfi, sai na rinka ganin national chairman na APC wajen ya je wajen Abba, ya je gurin kaza.
Ya ziyarce
To kaga wannan kamar ya toshe wata dama da nake da ita, saboda a darajar ta da kuma experience da nake shi na halin mutane. Dole abokinka da ya soma zagi, to ka yi ƙoƙari ka yi ɗan nesa nesa, saboda mun taɓa yin wannan da Ganduje lokacin da mamarsa ta rasu. Ni ban san da wani abu da mai zafi ba. Wannan zuwa gaisuwa ita ce ta ɓalle rigima ta fito. Cewa ima da na je kun ga muna kuskus da shi, eh, maman nasa nake zaga.
Ganduje ke gaya.
Ganduje yi ita da mutane ke gaya musu wannan maganar da muke da shi a gurin gaisuwar tata, mahaifiyarsa da yake ɗauka na mu tafi wurin ta da shi, wacce nake girmamawa kamar mahaifiyata, shi ma yana girmama namu iyayen. To amma da aka zo wannan matsayin kuma sai shigo da wannan. To shi sa yanzu ne mafi yawan mutane wannan ba ma tare da su, ba na son je musu gaisuwa ko musu ba lafiya in gaishe su ba, amma abin da zai biyo baya wani lokacin gara ma baka je ɗaurin auren wanda kuke rigima magoya baya su zo ko a yi zazzage ka ko a yi waɗansu.
Na ga yayi ta nana ta cewa duk da ziyarar da aka yi masa ta shugaban APC da ganawar da ya da gwamna Abba, shi ba zai shiga APC ba, amma yana goyon bayan APC ta ci zaɓe.
APC ke goyon baya ko AD me yake goyon baya? Me yace tun da ni ban wa yake goyon baya?
Shi Hanga yana Goyon bayan Abba ya ci gwamna a Kano, Atiku ya ci shugaban ƙasa a ADC.
To.
Amma ce ba zai shiga APC ba. Duk da
To ai na ji wannan saboda akwai yana da mukamin mu ne a hannunsa. Haka ya mutanen mu suke faɗa mu. Akwai mutane, akwai mukami principal officer ne, in ya shiga APC, a kaga ya kamata a ce ya ajiye mukamin. To amma wannan mukami kuma yana samu da shi, shi sa ai duk wanda suka bari wanda suke riƙe da wannan mukamai, ai kin fita suka yi sai da ƙarshe ya zo. Yanzu tunda ba zai takara ba, ba zai ajiye mukaminsa na namu na NNPP ba. Dole zai riƙe shi ya amfana da shi. So shine ai kawai magana.
Mai kuka so ku bashi? Ban ji ka Magana bata kai kunnen shi ba har yanzu bai san me ba.
Wannan duka ai an wuce wannan. Ai bai ma zo ba, ni ko ban je mu haɗu ba, amma mun yi shawara abin da za mu yi da shi. Kuma shi ma na gaya masa, kana jin muna kaza, eh, to ka ƙyale mu. Za ka ji abin da za mu ci da kai. A kan wannan ya fita. Abin da zai dawo a maimakon ya yi haƙuri mu sadu da shi, to me kake cewa? Me za ku yi mana? Kaga a lokacin nan zan gaya masa, in ya gamsu shikenan, in bai gamsu ba shikenan.